Farra littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Farra littafi na 22. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da mahaukacin gudu ya ja mota da sauri ta saka seatbelt ɗin cikin iko na Allah suka kai kamfani da ƙyar. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura kai tsaye. Fitowa daga motan yayi ya shiga cikin kamfanin, wasu cleaners ne na suna nan suna ta gaida shi. Cikin fushi ya ce, "You are fire." A ruɗe duk suka kalle shi har ma Laila. Shiga ciki yayi, receptionist ɗin na gaida shi ya ce, "You are fire as well." Kafin ya kai ofis ɗin baban shi yayi firing mutane sun fi 20. Kafin nan ka ce mai kamfanin su ya kaca mai, masu kuka na yi, masu tambayin me muka mai na yi. Daidai nan uncle ɗin ya shigo, jin hayaniya ya sa ya tambaya me ke faruwa. Aka faɗa mai, a natse ce babu wanda aka yi firing, su kwantar da hankalinsu, kowa ya ci gaba da aiki. Hakan ya sa ya shiga lift ya yi sama ran shaɓace. Direct office ɗin dad da Zain ɗin ke ciki ya wuce. Zaune ya ga Zain ɗin akan kujera, ya ciro wayan shi yana daddannawa. Mai da ƙofan uncle ya rufe, ya ƙarasa gaban desk ɗin ya ce, "Who do you think you are, Zain, da za ka zo kana nema kana ce ma kowa ka kore su?" Wani banzan kallo Zain ɗin ya mai, sannan ya ce, "The CEO, ko ka manta?" Dan murmushi uncle ɗin ya ce, "No, ban manta ba Zain, but right now da muke maganan nan baka da right ɗin nan. Yanzu you are a worker like all of the people da ka kora. Ka zo aikin punishment ne, don haka ma ka natsu. Laila is here, kai aikin da aka saka ko in ba haka ba zan sa mahaifinka ya maka asalin punishment ɗin da ya so ya maka. A kulle ka for one month, a ƙwace all your gadget, sai in ga how you will survive babu mace for just a week. Don haka Zain, be careful, don't provoke me wallahi. Idan kuma ka yi, I will make sure na maka karatun natsuwa. Just be quiet and get to work." Yana magana ya juya ya fita. Zain ɗin ya bi shi da kallo, ran shi a bala'in ɓace ce. Da sauri Laila da ke zaune sai ta yi wajen ƙofa ta saka key. Sannan ta juya ta kalli Zain ta ce, "Annoying uncle. Don't take his word to heart, kaji?" Ta yi magana tana ƙarasawa inda yake, tawowa gaban shi ta yi kamar ma mai tsoron abun da zai ba, kamar ma mai irin dai tsoron abun da zai mata. Hankali ta rungume shi, murya can ƙasa ta ce, "Don't mind him, munafuki ne shi. Shi ke zuga dad na fushi da kai, 'cause dad ba zai iya fushi da kai ba. But I am here for you, Zain. I will always support you. Ko me kake so shi zan dinga maka, kaji? Fuck all the hater." Ta yi magana tana ɗagowa ta kalle shi, ganin ya lumshe idanuwa. Goga mai ƙirjinta ta yi a jikin shi. She just praying to fuck him. Ita kawai bala'in sha'awan Zain ɗin take, don Allah ya ma yaron baiwa. Tun ranar da ta shafa shi a gym ta ji bata damu da wani tsananin shi da momi ta yi ba. Bata damu da wani tsanan shi da momi ta yi ba. Murya can ƙasa ta ce, "You need to calm down, Zain, na baka kaina, kaji?" Ta yi magana tana shafa ƙirjin shi zuwa ƙasa wajen cikin shi. Wani kalan ijiyan zuciya ya sauke, murya can ƙasa ta ce, "No." A hankali ta ce, "Yes, please Zain, sex me. I've been hungry for you tun ranar da na fara ganinka. Fuck me, baby. I am all yours." Ta yi magana tana jan zip ɗin wandon jikin shi ƙasa ta tura yatsunta cikin wajen. One thing da ta lura da shi shine Zain na da bala'in sha'awa da shi kanshi ta fi ƙarfin shi, shi yasa ma yake cin mata anyhow. Dan shafa shi da ta yi har ma gaban shi ya miƙe. Jawo abun nan nashi ɗin ta yi ta zip ɗin wando, amma ya ƙi fitowa 'cause he so dick. He so thick. Dukan kanta ta yi ta kalli dick ɗin, murya can ƙasa ta ce, "Oh my God. Zain, anya kai mutum ne kuwa? Your dick looks like a giant fucking thousand years snake. Oh my God. Zain, anya kai mutum ne kuwa? Your dick looks like a giant fucking thousand years python snake. Ka san su ne ma za ka ga da ƙiba ga kauri da kuma tsayi. Zain, please fuck me har na sume don Allah. I love rough sex. I promise you will enjoy my pussy."
Murya can ƙasa yana jin yadda take ƙoƙarin cire mai belt dan da ta fito da dick ɗin shi waje take ƙoƙari. "I don't think so, 'cause your pussy too is like every other woman pussy da na saba ci. I just have sex to be happy and be calm and to get rid of the fact that I am always horny. But ban taɓa cin pussy what is sweet that will make me addictive to it ba. I been never forget any woman sama da sau ɗaya, sau biyu, 'cause the pussy is nothing to talk about or something new. I want pussy that is as sweet as abin da I been never seen or tasted in my life." Da sauri Laila da ta ƙarasa cire mai wando ta ce, "I promise my own is more than that. Ka ɗanɗane ni ka ji." Ta yi magana tana cire wandonta da pant ta kai ƙasa. Sannan ta duka ta kama tebul ta mai goho. He is super erect, but deep down he don't feel like having the sex, but jikin shi na so. Kallon pussin ta yayi, ya ɗan yatsa ne fuska, sannan ya kama dick ɗin shi zai soka mata, wayan shi ya hau ringing. Dan tsaki ya ja jin wayan shi na ringing, ya ɗan yunkura zai koma baya. Komawa baya da sauri Laila ta yi, ta juya ta riƙe shi, ta riƙe mai hannu sosai ta ce, "No please, mu yi dan Allah. Ka bar da." Cire hannunta a jikin shi ya ce, "Ke, are you sick? Baki ji my wire is ringing ba?" Da sauri kamar za ta yi kuka ta ce, "To when did you starting paying attention to phone calls?" Dan tsaki yayi, ya sa hannuwa ya ɗauki wayan ya ce, "Something is wrong with your head." Wayan ya kalla, ganin unknown number ya sa ya wuce zuwa couch ɗin da ke tsakiyar ofis ɗin nan na zama ba tare da ya maida dick ɗin shi cikin wando ba. Laila ta bi dick ɗin da kallo tana haɗe yawun da maita, tana mamakin girman da Allah ya mai, kamar ma ba na yaro ɗan shekaru 25 ba. Zama ya kan kujera yana kallon numban da still dai ana ci gaba da kira ne, ya kai ɗayan hannuwan shi yana kama erected dick ɗin shi da yake kwanciya. Sannan kamar ma baya so ya kai wayan shi kunnen shi, kafin ma yayi magana ma daga ɗayan ɓangaren ma ya ji muryar mace. "Hello, please, is this Mr. Zen? Farra Muhammad Ganuwa, next of kin." Haka nan faɗuwa ya ji gaban shi yayi, take erected dick just went flat. Ya miƙe tsaye da sauri kai tsaye ya ce, "What happened?" Daga ta ɗayan ɓangaren kuma ɓangaren matan ta ce, "I'm Mrs. Boyce, please sir, you need to come to the school now. Farra is not feeling fine." Katse wayan yayi ba tare da ya mai magana ba. Ya taho gaban tebul ɗin da sauri yana gyara wandon shi. Laila da ke kallon shi ta ce, "What happened? Ina zaka?" Ko kallon ta bai yi ba, key motan shi da ke kan tebul kawai ya ɗauka ya juya ya hanyar ƙofa yana gyaran wandon jikin shi. Ya buɗe kofan ya fice yayi waje. A cikin lift ya karasa gyaran wandon tsaf, yana kaiwa ground floor motan shi ya shigo. Motan shi ya shige, ya wani kallon ja motan da mahaukacin gudu ya bar wurin. Cikin mintuna 20 ya kai school ɗin su, parking ya fita ya shiga school ɗin. Direct class ɗin su Farra ɗin yayi, teacher na ajin bai ma damu ba, shiga ajin yayi yana kallon seat ɗinta da ya gabata wajen. Teacher da ke ajin ya ce, "What do you need, sir?" Kallon teacher ɗin ya ce, "Farra, where is she?" Teacher ya ce, "Oh, you are Farra guard. Tell me where is she? Tell me where she is." Zan ya ƙara katse shi ran shi a ɓace domin ya je yana ƙoƙarin ya gaya mar banzan magana. Da sauri teacher ya ce, "Principal office." Fita yayi yana sama, direct principal office ɗin ya tafi, ya buɗe ya shiga. Asalin principal ɗin da ya sani ƙawar mami ba ita bace a ciki, sai wata daban da Mimi da idanuwanta suka yi jaji suna tsaye kan Farra da ke kwance kan dogon kujerar ofis ɗin tana wani kalar rolling. Babu takalmin makaranta a kafanta, babu hula, babu jacket, shirt ɗin makaranta ta cire, botura a buɗe kamar ma ganin shiminta tana wani kalan nishi tana miƙewa kamar ma za ta mutu. Ganin shi duk da Mimi bata san shi ba, but yadda ta ga ya kalli Farra yasa ta yi wajen shi da sauri, hawayenta da ya zubo mata ne ta share ta ce, "Ya Zain, Ferry is having serious MP cramps. Mun kai ta sick bay. An ba ta magani, but still dai yaƙi kamar ma za ta mutu." A hankali ya ɗaga kafan shi yana kallon ta, still dai ya ƙarasa gaban kujerar da take, idanuwanta kulle, wasu kalan hawayen wahala na bin gefen idanuwanta. A hankali ya tsuguna gaban kujera yana kallon bayanta, hannun shi ya kai gentle ya ɗaura saman kan hannunta.
Wani kalan sarawa ya ji kanshi ya yi flashes na abin da ya faru jiya tsakaninsu ya gani. Hannun shi ya zare da sauri, hakan ya sa Mrs. Views ta ce, "Are you taking her home?" Gyaɗa mata kai kawai ya yi, murya can ƙasa ya ce, "Our mom is a doctor. I'm taking her home." Gently ya sake kai hannayen shi duka biyun ya ɗago ta zaune. Wani yar ta taho sai kanshi da sauri Mrs. Bios ta ce, "Ba ta da ƙarfi ko kaɗan." A hankali ya ɗaga hannuwan shi ya ɗaura kan bayanta, lumshe idanuwa kaɗan yayi sannan ya buɗe su, murya can ƙasan makoshi ya ce, "Farra." Ƙanƙame shi ta yi a hankali tana ƙoƙarin miƙewa saboda yadda maranta ke murɗawa. Tashi ya a hankali zaune da ita, sannan ya ɗan juyo ya kalli Mimi da ke kansu ya ce, "Come and button her shirt." Gyaɗa mai kai kawai ta yi ta taho, Farra na jikin shi ta duka ta saka mata boturar riga, sannan ya miƙe tsaye ɗauke da ita kamar ma ya riƙe fefa ya fice daga ofis ɗin da ita. Ita kuma Mimi ta kwashi takalminta da sauran properties ɗinta ta koma ajinsu, ta ɗauko jakanta ta fito ta yi gate da su. Fita ta yi daidai ya buɗe bayan mota, kwantar da ita ya juyo ya kalli Mimi da ke shirin shiga motan, a hankali ya ce, "Go back to class." Ya yi magana yana ba ta hannu alaman ta bashi jakan, kamar ma za ta yi kuka ta bashi ta ce, "Ya Zain, please, please take care of my fairy, kaji? Ya Zain, I love her a lot." Gyaɗa mata kai yayi sannan ya ijiye bag da takalmin da ta maida ƙofa ta rufe. Sannan ya shiga gaba ya ja mota. Mimi na ɗaga musu hannu, a hankali yake tafiya yana kallon ta ta madubi yadda ma ta kife ciki tana kuka mara sauti. Suna kaiwa gida parking ya fito, bayan ya buɗe sannan a hankali ya ɗauke ta wani sharaf kamar ma ya ɗauki fefa. Flat ɗinsu ya yi da ita, a hankali ya buɗe ƙofa, daga Mami har Dad na zaune a falo suna kallon CNN suna shan shayi. Ganin Zain ɗin ɗauke da Farra a hannu ya sa Mami ta ijiye tea da take sha da sauri ta taho inda yake tsaye. Dad ma haka, hannu Mami ta saka ta taɓo goshinta ta ce, "What happened? Me ya same ta, Zain? Farra menene? Farra?" Ko motsin kirki Farra bata yi ba balle ma buɗe idanuwa. Dad da ya ƙaraso wajen shi ma ya taɓa goshinta ya ce, "Me ya same ta, Zain?" A natse Zain ɗin ya ce, "They just calling me from school nasu wai bata da lafiya. She having MP cramps. An bata magani but it's not working." Da sauri Mami ta ce, "Bata taba ciwon mara ba? What happening this time? Mu je kai ta sama, Zain." Dukansu suka yi sama. Ɗakin Zain ɗin ya buɗe ya shiga da ita. Ya kwantar da ita kan gado, a hankali zuwa bakin gadon Dad ɗin da sauri ya koma gadon. Dad ya yi da sauri ya kama hannuwanta ya ce, "Sannu Farra, sannu." Shigowa Mami ta yi da prescription sheet a hannunta ta miƙa ma Zain ta ce, "Go and get me these drugs." Karɓa ya wuce ya fita daga ɗakin, ya sauka ƙasa ya fita waje abun shi. Motan shi ya shiga ya tada yana tuƙi, komai da ya faru jiya na dawo mishi one by one. Wani kalan duka gaban motan yayi ya ce, "Shit." Murya can ƙasa ya ce, "What is wrong with me?" Ya kasa ma believing all abubuwan da ya faɗi mata har ma yana kuka. Tsaki ya ji a hankali yana parking gaban wani babban pharmacy ya fito ya ce, "Yanzu that small yarinya za ta raina ni." Abubuwan da Mami ta rubuta ya saya ta ya biya kuɗi sannan ya dawo ya shiga mota ya dawo gida. A falo ya ga Dad zaune. Hannu ya miƙa mai babu wasa kan fuskan shi ya ce, "Ba ni magungunan ka wuce ka koma wurin aiki." Dan jim yayi sannan a hankali ya taho gaban shi ya miƙa mai sannan ya juya ya fita daga ɗakin. Dad na bin shi da kallo. Sannan ya tashi ya yi sama. Ɗakin Farra ya buɗe ya shiga ya ba ma Mami magunguna sannan ya fito. Drip Mami ta saka mata sannan ta mata allurai, tana mamakin wannan kalan ciwon maran da take da ya fitar da ita ma daga hayyacinta. Bata taɓa ciwon mara ba sai this time ɗin tunda ta zo hannunta. Da magariba suka shigo gida shi da Laila da ko kaɗan ma bata gane kanshi ba tun bayan fitan da yayi. Parking yayi ta ɗan juyo ta kalle shi tace, "An jima na zo side ɗinka." Ba tare da ya kalle ta ba ce, "Get out of my car, lady." Wani abu ta ji ya shaƙe mata wuya, da sauri ta buɗe ƙofa ta fita. Daidai Dad na ƙarasowa wajen yana sanye da jallabiya. Murmushin yaƙe ta yi ta ce, "Dad, ina yini?" Murmushi ya mata shi ma ya ce, "Ya aikin Laila, kun gama?" Girgiza mai kai ta ce a'a. Girgiza mai kai ta yi, "A'a Dad, amma ranar Monday tun da gobe Saturday za mu ƙarasa, saura kaɗan mu gama. Saura kaɗan mu gama." Murmushi ya ce, "Good job, je kiki huta to."
Gyaɗa mai kai kawai ta yi ta wuce. Zain ɗin ya buɗe mota ya fito zai wuce ba tare da ya ce ma baban nashi komai ba. "Let's go to the mosque, Zain." Dan juyawa ya kalli baban nashi, sannan a hankali ya juya ya hanyar gate ba tare da ya ce ƙala ba, dan ma haushin shi yake ji suka yi masallaci. Suna haidar da sallah ya miƙe zai fice, Dad ɗin ya ce, "Zauna mu ji wa'azi har zuwa isha'i." Yana ji yana gani ba dan ya so Badar ya sa shi zama a masallaci har ma aka yi sallan isha'i sannan suka fito. Ya yi gaba abun shi. Dan murmushi da ya bi shi da kallo, side ɗin shi ya shiga. Kaya ya cire, direct bayi ya shiga. Gabaki ɗaya ya haukace, ya haukata closet ɗin shi, wani soft pajamas ya saka na riga da wando milk color, sannan ya juya ba tare da ya gyara kayan da ya zubo da su a ƙasa ba. Kwanciya ya a hankali kan gado yana, sannan gentle ya mika hannuwa ya kashe bedside lamp tare da jan bargo ya kalli side nashi. Shiru ya yi idanuwan shi kulle. Komi da ya faru tsakanin shi da Farra ne jiya yana da masa one by one, babu abun da bai tuna ba. Murya can ƙasa ya ce, "What's wrong with me? I told that girl I love her." Dan yatsa ne fuska ya dan ma he just believe giyan da ya sha ne yasa ya faɗi hakan. Ta ya ma zai so ƙaramin yarinya kamar wannan yarinya? Shi soyayya, that's totally ma impossible. Yes, maybe he may care about her just a little, saboda ko babu komai she is the reason he is alive today, amma dai not love. Lumshe idanuwan shi ya sake kai ya sake yi a hankali, tuna yadda ma ya yadda ya ga dama da boobs ɗinta, ya dinga wasa da su, ba yadda ma bai yi da su ɗin ba. Murya can ciki cikin jikin shi yana jin wani na masa yam bam am domet. Ya ja gajeren tsaki tare da kaɗe kanshi saboda ya daina tunanin nonuwanta da ya sha, dan ji yayi sha'awa ta kama shi da ya tuna su. Wasa-wasa ya kasa daina tunanin a haka har bacci ya yi awon gaba da shi wuraren ƙarfe 1 na dare. Wuraren ƙarfe 5 take ta farka a hankali. Bude idanuwa ta a hankali tana kallon ɗakin, ganin ƙarfen drip ruwa na shiga jikinta ya sa ta ɗan yatsa na fuska. The last abu da ta iya tunawa was maranta na wani kalan ciwo a makaranta. Ita tunda ta fara menstruation lokacin a ƙauyensu, har ma Shafa ta koya mata ma yadda za ta yi, bata taɓa ciwon mara ba. Kuma 3 days da ya tafi, da ya zo kwana 3 kawai ya tafi. But ma yau jiya bata san me ya same ta ba, har sumewa ta yi a makaranta tsabagen zafin ciwo. Ita tun da ta fara menstruation lokacin a ƙauyensu, har ma Shafa ta koya mata yadda ma za ta yi, bata taɓa ciwon mara ba. Kuma kwana 3 ya tafi. But yau ji ta yi bata san ma me ya same ta ba, har ma sumewa ta yi a makaranta tsabagen zafin ciwo. "My baby," kamar daga sama ta ji muryar mami. Hakan ya sa ta ɗago kanta, kallon mami ta yi da ta shigo riƙe da tea a hannunta. Ƙarasowa gaban gado mami ta yi ta ijiye cup na tea ɗin tana ɗago ta ta ce, "Wai sannu, tashi ki sha magani. Jibi dan Allah yadda idanuwanki suka kumbura. How are you yanzu?" Murmushi ta yi tana shigewa jikin mami kamar ma wata 'yar yarinya ta ce, "Mami, I am fine. I don't want to hug you tight, mami na." Murmushi mami ta ce, "Mimi ta kira waya na ya fi a ƙirga, har cikin daren nan sai da ta kira ni, yarinyar nan ba ta yi bacci ba. Na tura mata address ɗinmu, an jima idan gari ya waye za ta zo." Murmushi Farra ta ce, "Mami, ita ma jiya tana ta kuka a makaranta da bana da lafiya." Dariya mami ta ce, "To sake ni, ki ɗauki tea ki sha, baki ci komai ba. Sai ki je bayi ki wanka ki brush." Gyaɗa ma mami kai ta yi ta sake ta, sannan ta saka hannuwa ta ɗauki cup na tea ta fara sha. A natse mami ke kallon ta. Farra tana girma sosai, ba kamar ma few months back da ta zo gidansu ba ne. Yanzu ta ƙara girma, ta ƙara wayo, ta ƙara ilimi, both boko da islamiyya. Ga yarinyan akwai brain, tana da catching abu da kyau. Ta ƙara kyau sosai ba na wasa ba. Gaɓoɓin jikinta sun ƙara fitowa. The only thing da ba ta da shi sosai is tsayi, amma ta ƙara haske. Wannan ciwon maran da ta yi something treasure it. She's a doctor, ba wai likitan jiya ba ne. Ita experienced doctor ne da ta yi dealing da mata daban-daban kala-kala na Najeriya da na ƙasan waje, can inda ma ta yi karatun. Idan sha'awa ta kama mace ya yi ƙarfi ba ta samu abun ba, can result na ciwon mara ne mai ƙarfi zai biyo baya. Sai na biyu kuma shine mace mai ciwon mara haka na bala'in yana bala'in yawanci yana nuna cewa tana son aure. She is trying to cancel option 2. She is left with option 1. Farra na fama da sha'awa ne, but She is just a small girl. Shiru ta tunawa da cewa kallon Zen da suke kullum yaro ne wasu abin da ya sa yake abin da yake har ma a yau ɗin nan ya kawo wannan matsayi. Ita kanta Farra ba ta san me ma ke damunta ba, and the worst part is ba ta ma da saurayi ko waya ma ko wani abu ma, to me ya haɗa ta kuma da sha'awa? Mami, ya ishe ni. Maganan Farra ya dakatar da tunanin da take. Da sauri ta kalle ta, hannu ta saka ta karɓe kwaf ɗin ta ijiye, ta ce, "To, tashi ki je ki yi wanka." Tashi ta yi a hankali, ɗan dafe maranta ta yi da hannuwa. Da sauri mami ta ce, "Ciwo har yanzu?" Gyaɗa ma mamin kai ta yi a hankali ta ce, "Amma ɗan kaɗan." Juyawa ta yi ta wuce bayi, mami na binta da idanuwa. Hips ɗinta sun wani ciko sun ƙara girma, ka ganta kamar ma ka ɗauke ta ka gudu tsabagen yadda abubuwa suka kawo. To, tashin hankali. To, da ƙarfi ƙarfi da dole dole. Duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ba komai ne yake sa labarin ne yake sayawa ba illa yadda labarin yake zuwa da dole dole da tunzurarwa. Babu wani irin dai babu wani irin jin daɗi sosai a ciki ɗin nan in ina yi. Sai in ji kamar dole ake sani. Don haka masu son littafin Farra sai ku ci gaba da haƙuri da yadda Farra zai ke zuwa, duk da labarin yanzun nan yake gab da shiga kusa da tsakiya.